Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Ana gama yi min aka feshe ni da wani zazzafan turarurruka masu sanyin ƙamshi, Momi ta sallame ta. Shigar Momi ɗaki ke da wuya na ga ta fito hannunta riƙe da glass blueberry wanda ya rufe min fuska, amma ba sosai ba. Salamar Ibrahim ce ta sa Momi washe baki ta ce, "Har ka fito kenan." Ibrahim ya durƙusa ya gaida Momi kafin ya miƙa mata waya. Waya ce Tecno ƙirar Foba New, wanda kuma fa Momi ta tambayi Ibrahim tana kallon shi. Ta ce, "Wannan kuma fa?" Ya ce, "Na Ilham ne." Momi, kar a mayar da mu ƙananan mutane, kin san fa babban taro za mu je. Momi ta yi murmushi kafin ta ce, "To shi kenan." Ibrahim ya ce, "Akwai SIM card a ciki, na yi rijista." Zai ƙara yin magana ya ga Mubin ya fito. Cikin takunsa na ƙasaita yana sanye da shadda mai ruwan sararin samaniya. Ya yi kyau matuƙa. Kama daga shaddar jikinsa, takalmin ƙafarsa da zobunan hannunsa, uwa uba wayarsa, za ka san naira ta zauna. Sai da ya gama aika min da saƙon harara, sannan ya nemi waje ya zauna yana gaishe da Momi. Cikin sigar tsokana Ibrahim ya ce, "Ai da na sani anko na yi mana." Cikin kufula ya ce, "Wallahi za ka ci ubanka," Mubin ya faɗa yana miƙewa a asali. Da misalin ƙarfe 9:11 muka fice daga gidan, kasancewar jirgi muka hau, muka isa a nan nan. Daga airport mota ta zo ta ɗauke mu zuwa unguwar Agege, kasancewar a can MM Chicken Republic ɗin yake. Gurin ya yi kyau sosai, ba wani jimawa muka yi ba muka wuce inda ake taron, kasancewar har an fara. Muna isa bayan direban da ke jigila da mu ne ya yi fakin a harabar wajen taron muka fito. Ibrahim ya dawo da baya cikin ƙasa da murya ya ce, "Ka riƙe mata hannu please, kar su fahimci wani abu." Tsaki Mubin ya yi kawai kafin ya kalli Momi da bata san wainar da ake toyawa ba ya ce, "Aibi, wallahi zan ci mutuncinka. Ni za ka kunyata kuma ka ja min raini a wajen wannan banzar?" Tabbas wannan kalmar ta yi min ciwo, amma sai na daure saboda gudun saɓa alƙawarin Abbana. Wata mata mai suna Amanda wacce akalla za ta kai shekaru 35, ita ma babba ce a wajen sayar da abincin nasu. Ta taho cikin girmamawa ta ɗan durƙusa ta ce, "Good afternoon ma." Bayan Momi ta amsa ta juya ta gaishe da su Mubin har da ni ma da nake ta rarraba idanu. Hannuna ta kama da na Mubin ta haɗe waje ɗaya. Momi ta miƙo min jakata don ban san ma an zo da ita ba. Muka shige ciki. Su Momi na biye da mu a baya. Da shigar mu wajen ya ɗauki tafi. A wata 'yar madaidaiciyar kujera muka zauna, wacce jikina da nasa na gogar juna. Ban so hakan ba saboda ina tunanin kamar hakan bai dace ba, shi ba muharrami na ba ne, amma nake biye musu. Me ya same ni ne? A ɓangaren Mubin kuwa ya yi kicin kicin da rai inda ka san an aiko masa da ranar mutuwarsa. A ɓangaren Momi kuwa da Ibrahim suna ta waya. Na ji Momi na cewa, "Idan kun iso ku sanar da ni sai in fito." Sai kuma na ga ta miƙe, bata jima ba ta dawo da wasu mata su uku da alamu daga Kano kowanne suke. Dan na ga ɗaya ta yi kama da Ibrahim. Bayan sun gama ne aka ci gaba da gabatar da taro akan abin da ya tara mu. Wani hamshakin mai kuɗi ne yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a garin ya miƙe. Bayan an miƙa masa abin maganar speaker ya bismillah kafin ya fara jawabi. "Alhamdulillah, na ji daɗin wannan taron da aka shirya," yake magana. "Duba da taimako da gudunmawa da MM ke bayarwa. Muna sane da zakka da ake cirewa duk shekara da sadakatar jariya. Kana da ziyartar marayu da marasa lafiya. Mun ji daɗi sosai. Muna godiya." Nan ne aka hau tafi. Ya ci gaba da cewa, "Ba zan taɓa mancewa da wata rana da iyalina ba ta da lafiya ba. Ba na nan wajen na je babu network. Wajen da na je babu network. Kuma lokacin ban taka muƙamin da na taka a yanzu ba. In taƙaice muku zance dai an yi ta neman taimako a kan tiyatar da za a yi mata, a cire mata wani ciwo da ya fito mata a cikinta an rasa kaf faɗi da girman garin nan babu wanda ya taimaka mana. Bayan na dawo ne muka je gidan TV neman taimako ko za a dace. Washe gari muka ji alert na sama da kuɗin da muka buƙata. A take a wajen muka tura wa masu asibitin. A washe gari aka shigar da ita aikin tiyata. Cikin hukuncin Ubangiji an yi da kwana 5 muka san an yi cikin nasara. Daga nan muka fara bibiyar mutumin da ya turo mana kuɗin. Ko da ya ce a ɓoye sunansa.
Sai da muka dage da roƙon Allah mutumin ya bayyana. Ashe Alhaji Abdullahi Zakin Naira ne, wanda sunansa ya shura a ƙasar nan ciki har da ƙasashen waje. Yana kaiwa nan ya fara kuka, abin maganar aka fara tafina. Hakika jikina ya yi sanyi, maganar mutumin da ya ci gaba ne ya sa na kuma nutsuwa sosai. Ya ci gaba da cewa babban farin ciki na nan shine ganin tilan ɗansa, wanda shi ma muke da tabbaci ya yi hali irin na mahaifinsa da natsatsiyar mata mai hankali. Don ko ba a faɗa ba, ɗan ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari. Ya ƙara shi maganar yana cire gilas ɗin da ke manne a idonsa, ya bar wajen da sauri. Mai gabatar da taron ne ya fara magana cikin harshen Yarabanci yana cewa Alhaji Nuru Mustapha ya ba wa babban ɗan Alhaji Abdullahi tare da matarsa kyautar 500,000. Kowa ya hau murna, 'yan gulma na yi suna cewa an ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, gaskiya bai dace ba. Wasu na cewa ya yi ne don neman suna. Bayan an raba kyaututtukan da aka tanadar da abincin oda daga hotels da su drinks, masha Allah, an ci an sha an aka buƙaci Momi ta fito. Bayan Momi ta fito ta yi sallama tare da bismillah haɗi da godiya da karramawar da masana'antarsu ta samu. Uwa uba gashi dubban mutane sun ƙara sanin gidan abincinsu. Daga nan Ibrahim ya tashi ya godiya wa Alhaji Nuru, aka buƙaci Mubin da ya fito ya yi nasa jawabin ya kuma faɗi abubuwan da suke so da kuma wanda suke shirin aiwatarwa. Sai da ya yi min sana'ar tasa wato harara, mutane sun ɗauka kallon soyayya ne har sun fara har sun tafa. Yana tashi ya isa wajen, kafin ya fara magana ya ce, a matsayina na ɗan Alhaji Abdullahi Zakin Naira, ina yi muku albishir wanda zan fara gabatar da shi ƙarshen watan nan, amma ba lallai in sanar muku da abin da muka shirya ba. Za dai a sake yin wani sabon taron a ƙarshen watan nan. Daga nan ya ƙara da cewa ina miƙo godiyata ga Alhaji Nuru kuma uba a wajena akan kyautar da ya yi mini ni da matata. Nan da nan wajen ya kuma ɗaukar shewa da tafi. Ibrahim ya matso kusa da Mubin ya ce ya kamata a ɗan saka kiɗa mu taka. Mubin tsabar haushi da takaici bai ko kalle shi ba. Cikin rashin tsammani da subutar bakin da bai yi zaton idan ya furta za a samu damuwa ba ya ce, kiɗan me kake? Kafin ya ƙarasa shi a sifika ya yi maganar, ai ko aka saki kiɗan Yarabawa. Ibrahim ya kwashe da dariya, Momi da 'yan uwanta da ke kallon su duk dariya suke, banda ni da na faɗa kogin tunanin Abbana. Hannuna da aka kama ne ya sa na kalli wacce ta kama hannun nawa, na ga ba matar ɗazu ba ce, wata ce, amma da alamu musulma ce duk da bata sanya mayafi ba. Har wajen da Mubin ta kai ni ta haɗa hannuwan waje ɗaya. Na kalli wasu mata da miji da suke ta tiƙar rawa ko kunya babu. Ni dai na ce Allah ya kyauta. Ban taso na ga ana yi ba. Maganar haɗe hannuwan ma ina dab da dakatar da shi. Mubin ne ya tuno da kyaututtukan da masana'antarsu ta samu banda na Alhaji Nuru. Ya zage yana wani rawa da ni har wani rungume ni. Na ji babu daɗi saboda ba wai na saba da irin wannan ba ne. Bayan an gama hidimar ne aka tashi, mun sami kyaututtuka sosai don nawa ma sai wata ce ta riƙe mu. Daga nan muka wuce otal ɗin da aka kama mana. Washe gari muka koma MM Republic cikin muka ci abinci mai rai da lafiya. Har Ibrahim na yin guzurin wani a leda. Muka hau jirgi muka dawo Kano. Da isar mu gida na wuce ɗakin da yake a mazaunin nawa, na cillar da wayar a kan gado. Na rushe da kuka ina cewa duk laifinka ne Abba, ko kuɗi suka cika maka ko me ban sani ba. Abba ka sa na aikata haramun, sun ɗauki rayuwar boko sun sa wa kansu. Ni ban taso na ga ana yin haka ba. Mahaifiyarsa na gani yake rungume ni, yake rawa da ni, amma ko a jikinta sai ma wani washe haƙora take. Na ja tsaki. Tsabar gajiya da na yi iya sallah nake tashi, da kyar nake tashi na yi sallah, sai washe gari na koma bakin aiki. A haka ma sai da na ce aka kai ni asibitin Aminu Kano waje aka kai ni asibitin Murtala wajen Abbana. Cikin rashin sa'a aka ce sai ai an sallame shi har yana tafiya ma. Ban san lokacin da na fara hawayen farin ciki ba. Ina komawa gida su Momi na samu ta yi baki Waɗannan matan da suka je Lagos ne suka zo. Cikin ladabi na gaishe suna tambaya ta ya gajiyar taro, cikin jin kunya na ce alhamdulillah. Momi ta ce bayan fitarki Mubin yake sanar min an sallami babanki. Na ce eh, wai yana gida. Jira nake in ji ta ce direba ya kai ni, amma bata ce komai ba. Na koma ɗaki. Agogo na duba na ga ƙarfe 1:12 na ƙarfe 1:14. Na waro ido da sauri na shige kicin. Na duba jadawalin tsarin girke-girke. Yau taliya za a yi da vegetable dafaduka. Cikin azama na haɗa komai na girki na mai daɗi. Duk da ba yabon kai ba, duk da yabon kai dai babu kyau. A dining na jere su bayan na kammala zubawa a food flask, na jawo na kawo plate da fork da drinks wanda na ciro a fridge na ajiye. Dadi bai samu dawowa jiya ba, yau muke sa ran dawowarsa. Ina shirin komawa kicin in zuba abinci na, Momi ta fito sanye da wata dakakkiyar shadda ta sha aiki, ga ruwan stone na ƙyalli da ya ƙara wa ɗinkin kyau. Ta ce Ilamar kin gama komai ne? Eh na ce ina gyaɗa kaina. Kin ga na mance kafin kifin ya ƙare, maza je ki kasuwa ki siyo ko na 3,000 ne, da Allah ki sauri. To na ce, na karɓi kuɗin. Kasancewar ko da yaushe bana rabuwa da hijabi a jikina ya sa na wuce kawai. Ina zuwa parking space na samu direba yana waya. Ban tsaya jiransa ba na ce don Allah ka zo kai ni kasuwa, Alhaji ya kusa isowa. Direba ya shige mota, ni ma na shiga muka lula titi. Ba mu shiga cikin kasuwar ba, a baki-baki na siyi kifin muka dawo gida. Ina dawowa na tafi gabatar da sallar azahar. Momi kuma ta shiga kicin yi wa Dadi farfesun kifi. Dama ko da wane lokaci in har ya yi tafiya ya dawo baya taɓa cin abinci sai ya ci farfesun kifi da dankalin turawa da ƙwai. Ina idar da sallah na taho kicin don taya Momi aiki. Gashi kin gaji, ko za ki bari zuwa gobe ki je ki dubo mahaifinki? Na daɗa ce mata to. Muka ci gaba da aiki. Muna gamawa shi ma muka kai dining. Da misalin ƙarfe 4 na yamma su Mubin da Dadi suka iso gida. Da sallama Dadi ya shiga yana murmushi. Momi ta je da sauri tana cewa ai da ka ce mu je mu tarbo ka a airport shine ka dawo kai kaɗai. Momi ta ƙarashe maganar kamar wata ƙaramar yarinya. Mubin da ya shigo yanzu yana dariya shi ma ya ce Momi ni kawai Dadi ya sanarwa, ni na ɗauko shi. Mubin ya wuce dining ya buɗe abincin kafin ya mayar ya rufe. Cikin ɗaga murya ya ce Momi ni fa ba zan ci taliya ba, tuwon semo nake so. Momi ta ƙwala min kira tana mitar Mubin ya cika fitina. Da sauri na durƙusa haɗi da gaishe da Dadi da ke zaune yana magana a waya. Bai amsa ba sai da ya gama sannan na miƙe don aiwatar da aikin da wannan sokon ya sa ni. Sunan da na sa masa kenan, ko kuma in ce mugu. Cikin ikon Allah na kammala na kawo na ajiye masa. Zuwa yamma ina zaune a ɗaki ina ta danne-danne a wayar da Ibrahim ya kawo min. Babu komai a ciki sai lambar mutum uku, tasa da ta Mubin da ta Momi. Tsaki na ja kafin na miƙe ina cewa ƙila ma Momi ta yi shiru ne tana jira in miƙo mata wayar. Bayan an yi magariba da isha'i, Dadi da Momi da Mubin suna zaune a falo. Dadi ya fara tambayar an yi nasara kuwa? Momi bata ce komai ba. Ta kalli Mubin ya yi murmushi kafin ya ce eh Dadi, maƙudan kuɗaɗen da aka samu suna da yawa. Momi ta ɗauko wayarta da aka yi mata bidiyos na taron ta kunna tare da ajiye wayar a jikin Dadi. Dadi na murmushi ya ce wannan ce 'yar aikin ko kuma an samo mana surika ne? Cikin jin haushi Mubin ya ce Dadi wannan yarinya ita ce 'yar aikin gidan nan. Wani sabon murmushi Dadi ya ƙara yi wanda shi kaɗai ya san dalilin haka. Momi kan hankalinta na kan bidiyon. Sai da Dadi ya gama kallo tsaf da kyaututtukan da muka samu. Fara'a ce na ga ta bayyana a fuskarsa. Cikin jin daɗi na ji Dadi ya ce kuɗin da aka kashe a wajen taron, ribar da aka samu jiya ta ninka wancan kuɗin. Muna yi wa Allah godiya, Allah ya daɗa ɗaukaka mana masana'antarmu. Aisha kira min ita yarinyar. Dadi ba fa kunya ne da yarinyar ba, za ta iya gwada maka halinta. Ko kula Mubin Dadi bai yi ba. Momi ta miƙe ta kira ni. Ban wani ɗauki lokaci ba na fito sanye da dogon hijabi har ƙasa, na zo gaban Dadi na durƙusa kafin na ce barka da dare, ya ce yauwa barka. Ya ce min sai na ji.
Sai na ji ya kuma cewa, gaskiya mun gode, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, Allah ya baki miji na gari, Allah ya haskaka rayuwarki. Gobe insha Allah za mu je mu dubo mahaifinki, kin ji? Amin na ce, kana na gyaɗa kai na tashi na bar wajen. Washi gari na tashi da murna ta zuwa ganin Abbana da wuri na ayyukana da na san zan za su sun zame min wajibi. Ƙarfe 7 na kammala haɗa breakfast na shiga wanka, ina fitowa na shafe jikina da mayukan da momi ta siya min. Ikon Allah jikina ya yi laushi sosai, kai ka ce na jira-jirai. Tsawa na ji an daka min an ce ke. Tsabar ƙaraji da hayaniyar muryar ta sa na kasa gane waye. Na ji an ce, don ubanki dama ba sace kika zo yi mana a gida, kin zo ki rama abin da aka yi miki ne. Cikin ƙarfafa gwiwa da rashin nuna na tsorata na ce ban gane me kake nufi ba. Ya ƙara magana cikin kakkausar murya ya ce, wallahi idan baki tattara kayanki kin bar gidan nan ba, sai kin raina kanki. Matsiyata kwaɗayi da rashin godiyar Allah ya sa kika zaɓa aikatau, ko in ce ubanki ya zaɓa miki. Ai da na san ke ce tuntuni da na ɗauki mataki kafin in ƙirga uku ki bar gidan nan. Cikin jin ciwon maganarsa na ce, ba don yi wa mahaifina biyayya ba, ba ku kai in zo in durƙusa in yi muku aiki ba. Ba don ciwon da ya dame shi ba, ba zan wulaƙanta kaina ba. Kuma ka rubuta ka ajiye. Daga yau har nan da wata 6 ina zaune a gidan nan har sai na gama aikin kuɗin da kuka biya wa abbana na asibiti. Kaga kuwa babu ranar tafiya.